بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1446. Za mu ci gaba da tafsirin Ƙur'ani a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, a daidai wannan yammaci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da karantarwan Ƙur'ani. Allah ya sa mu a cikin bayin da za su rabauta a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala dukkan wata albarka da ke cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya mana baiwan haɗuwa da ita. Dukkan wani jarrabawa marar daɗi a wannan wata na Ramadana, Allah Ta'ala ya kare mu daga gare shi. Allah Ta'ala ya ba mu ikon yin azumi karɓaɓɓe da muke neman yaddarsa a cikinsa. Addu'o'inmu a wannan wata mai albarka, Allah ya amsa mana, ya sa mu a cikin bayin da ake ‘yanta su zuwa ga aljanna. Iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da sauran ‘yan uwanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Gabanin fara tafsiri, na farko akwai sanarwa na ƙaddamar da karatun Ƙur'ani da ɗaya daga cikin limamanmu na khamsu salawat da kuma tarawihi da tahajjud yake yi a wannan masallaci, wato Gwani Muhammad Zarami. Na san da dama suna da shauƙin karatunsa, kuma sautinsa iya da tasiri ko da a lokacin sallah ne. Iya cikin limaman da Allah Ta'ala ya musu baiwa da wannan. Ya yi set na ƙur'ani kwatankwacin irin wanda aramma Gwani Abdullahi Abba Zari yake yi. Ya karanta ƙur'ani tun daga farko zuwa ƙarshe. Ana buƙatan za a ƙaddamar da karatun insha Allahu Ta'ala ranar Lahadi mai zuwa, wato ba Lahadi ta farko a Ramadana ba, Lahadi ta nawa? Ta biyu kenan a Ramadana insha Allahu Ta'ala, Lahadi mai zuwa kenan. So ga duk wanda suke Abuja, a nan za a ƙaddamar da shi ƙarfe 1:30 na rana zuwa kaman ƙarfe ko 3:30 ko abin da ya kama da haka. Ana gayyatan kowa da kowa. Sannan akwai markazi da suke ginawa a kusa da Nizamiya Hospital. Suna gina masallaci da makaranta ta ƙur'ani. Dukkan wani abin da aka samu a cikin wannan set na ƙur'ani ɗin, ya sadaukar da shi don gina masallaci da makaranta ɗin. So ba nasa ba ne, na wannan aiki na alheri da ake yi ne. Duk wanda ya ji wannan, ana gayyatansa kuma ya kawo gudumawar gina masallaci da makarantar. Ni ma mai sanarwa zan bayar. Shi ma arama a da ba na matsa masa, yanzu kan dole ne sai ka bayar. A ka fahimta ko? Ba sai na tona ba, an gane. Eh, to shi ke. Dassa wannan karatu na ƙur'ani da aka yi set, Allah Ta'ala ya sa ya zama mai amfani a cikin al'umma.
Allah Ta'ala ya sa ya ƙara mana haddan Ƙur'ani da fahimtar ƙa'idan karanta Ƙur'ani da kuma aiki da Ƙur'ani. Shi kuma da ya karanta wannan Ƙur'ani ɗin don amfanar da al'umma, Allah ya sa a mizanin ayyukansa na ƙwarai. Allah ya rahama zuwa ga iyayensa da malamansa gaba ɗaya. Na biyu, baya ga haka, akwai roƙo na addu'a da nake yi wa ɗan uwana da yake matsayin wa, abin da Bature ke cewa cousin. Akwai cousin ɗina kuma wana da Allah ya ɗauki rayuwarsa jiya, Alhaji Sa'idu Abubakar Walama. Ya yi aiki shekaru da yawa a Federal, ko in ce University of Maiduguri Teaching Hospital, har ya yi ritaya a wurin. Ɗan umma na ne, mahaifiyarsa ya ce ga mahaifiyata. A cikin jikokin kakanninmu ta ɓangaren iyaye mata shine na farko, shine babba a cikinmu gabaki ɗaya a wannan ɓangare ɗin. Iyayenmu mata mutanen wurin Malala ne a cikin Dukku Local Government zuwa Wura Tale, duka zuriyarmu ne. To a wannan ɓangare na iyaye mata, a jikoki shine babba a cikinmu gaba ɗaya. A jiya Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa bayan jinya da ya ta 'yan watanni. A cikin jinyar akwai lokacin da mun kawo shi har nan Abuja ya jinya, kuma ya samu sauƙi ya koma gida. Duka wannan a cikin Disamba da ta gabata nan, wanda bai wuce wata 3 da kaɗan ba komawansa gida, da komawansa bai wuce wata 2 ba. Kuma ya yi ta fama a Federal Teaching Hospital na Gombe, a gida kenan, tunda ya yi ritaya yana gida. Mahaifinsa ɗan gidan Alkali Baffa ne. Alkali Baffa kuma shine sarkin marigayi sarkin malaman Gombe, wato shine asalin sarkin malamai na Gombe, wanda cousin ɗinmu kuma wa a yanzu, wanda yake kanin marigayi, uwa ɗaya uba ɗaya, shine sarkin malaman Gomben, Alhaji Ahmad Abubakar Walama, a yanzu shine sarkin malamai na Gombe. So a ɓangaren iyayenmu mata kusan tushenmu ɗaya ne gaba ɗaya. Ina roƙonku a wannan wata mai albarka mu masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, baya da ya bari Allah ya albarkaci bayansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuma zama khalifansa akan iyalansa bayansa. Jinya da ya, Allah ya sa ta zama kafara na zunubansa. Communication ɗina da shi na ƙarshe da a rubuce shine ya karanta littafi na A Scholar's Journey Navigating Academia, ya turo mun review ɗinsa da commendation da fatan alkhairi. So wannan shine communication na ƙarshe a halin lafiya. Bayan nan kuma usually sai dai in je in gaishe shi ba lafiya, wani lokaci ma har in je in tafi bai, wani lokaci kuma tsanani ya daga kai ne, in kai sallama ya ɗanyi haka ya amsa. Shine a rubuce bayan ya karanta littafin, wanda bayansa da ƙasa da sati ɗaya fara jinya ɗin. Allah Ta'ala ya gafarta su ya yafe musu. Allah Ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu, 'yan uwan namu da iyayenmu a gidan aljanna gobe kiyama. Gaba na gaba, akwai ɗan uwa Professor Salisu Shehu, shi ma jiya sirkarsa ta rasu a ƙasar Qatar, tana jinya, wacce ita ma malama ce, Malama Saudat Abubakar. 'Ya'yan cikinta suka roƙo a yi addu'a Allah ya gafarta mata, suna neman addu'a ta 'yan uwa, Allah ya ji kan kan wanda aka yi wa rasuwa ba mu ji labari ba, Allah ya gafarta wa mamacinsa. Kwana 2 da ya wuce ma akwai ɗaya daga cikin dattawanmu a jihar Gombe, Malam Ibrahim Zamfara, akwai limamin masallacin gidansa, shi ma ya rasu, wanda na san limami din sama da shekara 35 da suka wuce sanayyata da shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Dukkan wanda aka yi wa rasuwa da ba mu da labari, muna ta'aziyya gare ka, Allah ya ba da ladan haƙuri, kuma Allah Ta'ala ya ji kan mamatanmu gaba ɗaya. Baya ga haka akwai wasu 'yan uwa da suka turo neman addu'a, su ba suna da 'yar, zan iya tunawa sunanta Hajiya Maryam, tana jinya a ƙasar Turkiya daga Najeriya, yau wajen wata 6 tana cikin koma bata fito ba. To muna roƙon Allah Ta'ala ya fishe ta lafiya, Allah ya sa Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da kula da mu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara wa rayuwar imani.
Gabanin fara darasi na uku, a ramma idan ko kuma in ce Malam Ibrahim akwai takwas, to yau an samu ƙari har zuwa na 67. Na 59 Haske TV Jalingo Taraba daga 8 zuwa 9 na dare, da kuma Haske Rediyo FM. Na 61 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Abdulhakim Usman Ɗan Bujare ko? Ina far karanta sunan da kuskure ya yafe mini. Ya ɗauki nauyin Legend FM 98.7 Daura, Katsina State daga 10 zuwa 11 na safe. Duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Sai Jaiz Takaful Insurance Limited sun ɗauki nauyin Citizen Radio FM 93.7 Abuja daga 4:50 zuwa 5:50, wato daidai lokacin yin tafsirin nan kenan na yammaci. Allah ya biya su da gidan aljanna. Na 63 management ne na National Traffic Radio Abuja suka ɗauki nauyi daga 12 da minti 3 zuwa 1 da minti 3 na rana a Traffic Radio FM 107.1 Abuja. Sai Alhaji Abdulrahman Bashir Haske, founder na AB Haske Foundation, ya ɗauki nauyin guda uku. Akwai Usaku FM Adamawa daga 11 zuwa 12 na rana, akwai Pulako FM 92.3 Adamawa daga 12 zuwa ƙarfe 1, sai kuma na 66 Nas FM Mubi 105.5 Yola daga 9 zuwa 10 na hantsi. Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Akwai hukumar gudanarwa na Sunna TV Kano sun ɗauki nauyin Sunna TV Kano daga 11 zuwa 12 na dare. Sunna TV akwai jiha-jiha ne? O, na Kano daban ne? Shi ma wani TV ne daban? Shi na Kano ne akan satellite suke. To Allah ya saka musu duka da gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya karɓi aiki din ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai namu gaba ɗaya insha Allah. Na? Shi Dr. Abdul Muttalib ko? Ok, Allah sarki, na Katsina kenan, na Daura. Dan mutumin Daura ne ai ko? Dan uwa ne mai ƙoƙari. To Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allah ya jagoranci, Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Saboda lokaci ya ja, sai a karanta tambaya ɗaya ko biyu in ba su da tsawo insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi malam. Yake cewa fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da sauran 'yan uwa musulmi. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin kiran wani da sunan mahaifinsa yana amsawa? Har a makarantansu mutane da dama ba su san sunan shi ba, sai sunan mahaifinsa suke kiransa da shi. Shin ina hukuncin haka? Allah ya kai malam da alaramma gida lafiya, kuma Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, amin.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. Amin ga addu'a. In na fahimci tambayar daidai shine ana kiransa ne da sunan babansa ba da sunansa ba. Misali, sunansa Muhammad Ibrahim, sunansa Muhammad, babansa Ibrahim, sai ana kiransa da Ibrahim maimakon Muhammad Ibrahim. Haka ne? Wannan yawanci ɗabi'a ce ta 'yan boko, kiran mutum usually da sunan mahaifi ko da sunan surname nasa. Muhammad Ibrahim sai a ce Mr. Ibrahim. Wannan harka ce ta boko da aka sha aka ƙoshi, aka yi sahur, aka yi buɗe baki da ita. Sheikh Bakar Abu Zaid rahmatullahi alai iya da wani kutaib ƙarami mai sunansa Tasmiyatul Maulud, wato sanyawa wanda aka haifa suna. Littafin dukansa shafi ne 72 a cikin littafin gaba ɗaya daga farkonsa har ƙarshe. Ya yi magana akan waɗannan hukunce-hukunce musamman a shafi na 30 da shafi na 31 da shafi na 32. A waɗannan shafi guda uku ya yi magana akan hukuncin kiran mutum da suna da ba na babansa ba ko kuma kiransa da sunan babansa. Haka Ibn Uthaymin rahimahullah ya amsa tambayar cewa na farko abin da ke da muhimmanci mu kiyaye, Shine cewa ba a yadda a sa wa mutum suna ana kiransa da shi da babu sunan babansa a suna. Wannan shine abin da shari'a ta tsananta, mutum ya ajiye sunan babansa a gefe, ko mace ta yi aure ta ajiye sunan babanta da sanya sunan miji. A inda kaɗai ya halatta a yi temporarily ne nan, kamar a halin da misali mijinta na karatu ko aiki a wata ƙasa. Akwai ƙasashen da dole sai surname ya zama ɗaya tsakanin miji da matarsa. To in a nan doka ya zama ba a babin ana so ba, saboda za a yi processing visa ta zauna da shi, sai aka yi a babin darura a nan, Allahu nafsan illa wus'aha, kamar yadda yake a cikin Ayatul Kursi ɓangaren aya ta 255 ainihin a Bakara. Ala ayyi halin, ina nufin suratu aya ta Ali. Haka ne, Bakara ko? Ina nufin Bakara kenan, Bakara, Bakara, ina ji baki na me. Ok, afuwan, afuwan. So Bakara nake nufi. A nan wurin Allah bai dora mutum abin da ba zai iya ba. Amma in ya zama akwai sunan mahaifi a sunanka da ake kiranka da shi, malamai suka ce a nan wurin a ka'ida babu nassi da ya haramta a kira mutum da sunan babansa. Shari'a ba ta haramta ba. Kawai sunan mahaifin mutum Ibrahim, a ce masa Mr. Ibrahim, babu nassi na kusa ko na nesa da ya haramta. Sai dai ya saba wa al'ada na zamantakewa. Al'ada na zamantakewa akan kira mutum da sunansa ne ko da sunansa da sunan babansa a haɗe. Wannan shi ne abin da aka sani, kamar yadda Ƙur'ani ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallahi, kamar cikin kissan Zaid ibn Haritha a cikin Suratul Ahzab ko ɓangaren aya na 5, Allah ya ce a kira su da sunansu da sunan iyayensu. Kula da cewa ud'uhum li'aba'ihim, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa an fi so a kira mutum da sunansa da sunan babansa. Amma in aka kira shi da sunan babansa kuma ya gane shi ake nufi sai ya amsa, to wannan babu laifi, don shi wani ɓangare ne daga jikin baban nasa. Duk da ba shi ne abin da aka fi so ba, shi ne aulawiyya ba, ba shi ne priority ba, amma an kira ba laifi ba ne. Ala ayyi halin, abin da ke hatsari shine a cire sunan mahaifi a daina aiki da shi. Kuma akwai hadisai da dama da suka hana, kamar hadisin da ke cewa man tasaba ila ghairi abihi la'anatullahi alaihi wal mala'ika wan nasi ajma'in. Wanda ake kiransa zuwa ga sunan wani babansa ba babansa ba, ba a babin darura ba, shi ya amince da haka, Annabi ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, tsinuwar mala'iku ta tabbata a kansa, tsinuwar mutane dukka ta tabbata a kansa. Hadithin nan iya cikin Sahihul Jami, isnadinsa ingantacce ne, hadithi ne na 6104, cewa baya halatta. Ala ayi halin, ka'ida shi ne a ce maka Malam Muhammad Ibrahim. Idan ka je wurin da kawai ana kira mutum da sunan babansa da aka ce maka Mr. Ibrahim, ka gane kai aka kira, baka aikata haramun ba, don daman hatsarin cire sunan baban ne. Amma kiranka da sunan baba, shari'a ta yi shiru a kai. Yin shiru a kai a babin mu'amala iya nuna halascin abu ne, amma ba shine kuma afdaliya ba. Wallahu ta'ala a'alam.
Na'am. Sai tambaya ta ƙarshe saboda lokaci, yake cewa, "Assalamu alaikum Sheikh. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our acts of worship in this blessed month of Ramadan and forgive our sins.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Amin." Yake cewa, "Sheikh, I am currently in Turkey for my studies and I am in my final semester of a BSc in computer engineering. I asked my father for permission to get married after I graduate, but he insists that I must complete my MSc first because he believes marriage will distract me from my studies. My father always listens to your lectures, and sometimes he tells me to look at your life as an example, saying, 'I want you to study well as he did.' Sheikh, please advise him that marriage does not necessarily distract a person from their studies. May Allah bless you and have mercy on your parents."
You have to engage me as your lawyer in order to defend you. To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
If I understand the question correctly, he is in his final year in Turkey studying computer engineering in his last semester of his Bachelor of Technology or Bachelor of Science. And he intends to get married. But his father insists that he must complete that BSc and also obtain his MSc. He gets married. And he wants me to admonish and to get married before even his MSc. I hope this is the question.
Yes.
Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh, in his book of Fatawa al-Mar'at al-Muslima, in volume 2, from page 704, effectively. A situation where it is advisable for him to put the marriage on hold till he graduates. Even His Eminence Ibn Uthaymin, may Allah have mercy on him, gave this verdict relying on the hadith of our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and a verse from the glorious Quran. A hadith which is agreed upon by Bukhari and Muslim, may Allah have mercy on them, which has been narrated by Abdullah bin Mas'udin, may Allah be pleased with him, where our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was advising and admonishing young Muslims by saying, "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yajid fa alayhi bisiyam, fa innahu lahu wija." Our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was admonishing young Muslims. The hadith has been narrated by Muslim, hadith number 1400, by saying, "O young men, whoever amongst you can afford to get married, let him get married. فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ, because this will guide him to lower his gaze. وَأَحْصَنُ لِلْفَرْجِ, and will make it easier for him to protect his chastity. فَإِن لَمْ يَجِدْ, and if he cannot afford, فَعَلَيْهِ بِالصِّيَامِ, let him continue to observe fasting voluntarily, like on Mondays and Thursdays. فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاء, because this fasting will serve as a shield for him from disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala. In this hadith, His Eminence Ibn Uthaymin, may Allah have mercy on him, said, our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gives this advice to young men that as long as they can afford to get married while in school or after their graduation or while doing their business, as long as they can afford, let them prioritize getting married. In the same hadith, and he says, if they cannot afford, then they should look for an alternative of observing voluntary fasting until Allah Ta'ala provides for them from His own bounty or from His own favor. And the Quran also speaks on this by saying, وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, as in Surah An-Nur, verse number 33. Allah Ta'ala says, those who cannot afford to get married, let them protect themselves until Allah Ta'ala gives them or provides for them from His own favor. So in these two narrations, the hadith of the beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam and the Quranic verse, we clearly understand from these two That as long as you can afford to get married, it is advisable for you to do that. To the extent that His Eminence Ibn Uthaymin to the scale of preference or scale of priority, according to his understanding, marriage be the priority over and above studying. According to him, that marriage is even more important has been dominated by virtual world where online intimidated day in, day out. So he said, in his opinion, marriage takes precedence over study. And the major impediment to getting married is the financial of your wife financially, then getting married is recommended for you. But as long as you know you acquire the degree, or is your father who is sponsoring you? Are you under scholarship or not? If you are under scholarship, are you sure that that scholarship is sufficient for you and your wife if you get married? These questions are very important in your studies, and at the same to allow you to get married. It is indeed very important. Otherwise, when your son disobeys Allah subhanahu wa ta'ala, because of that you are considers that it is important you to reconcile both of them, studying and marriage. Schooling, I strongly recommend. But in what condition? As long as you without putting any burden on your father or mother or your elder brothers and elder sisters. As long as you can afford, it's highly recommended. The more you delay getting married, the more you regret in your life. It's better for you to have children that will look like your younger brothers and sisters. It is indeed very important. Allah ya samu wanye lafiya. Aran ma jiya mun tsaya akan aya ta nawa? Aya ta 150 da mun tsaya a 151, mun karanta sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'uba, muka tsaya da dai wurin. Za mu kammala aya ta 151, mu shiga ta 152 zuwa 153 idan lokaci yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم أراكم ما تحبون.
الله ذو فضل على المؤمنين. ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Ru'uba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'awahumun nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Jiya mun fara tafsirin wannan aya, muka tsaya a kai. Allah ta'ala ya ce sanulki, za mu jefa, fi qulubil ladina kafaru ru'uba, a cikin zukatan wanda suka bijire mana za mu saka ar-ru'uba. Ar-ru'uba shine tsoro mai tsanani. Mun yi tafsirin wannan ɓangaren ayar. Ƙarin bayani shine ar-ru'uba ana iya karantawa da ɗaura kan ainun ɗin a ce ar-ru'uba, ana iya karanta da sanya dhamma akan a ce ar-ru'uba, ar-ru'uba, ko kuma ar-ru'uba, ko a ɗaura ainun ko kuma a sa dhamma ya zama dhamma dhamma sai kuma ba'un a gaba. Wannan duka sun tabbata kira'o'i daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So Allah ta'ala ya ce za mu jefa a zukatan wanda suka bijire mana ar-ru'uba, tsoro mai tsanani. Mafiya yawa in ka ga mutum yana da tsananin tsoro, siffa ce ta mutumin da ya bijire wa Allah. Amma mai imani da Allah akan same shi da nau'in jarunta da rashin tsoro. Ga hadisai da dama irin na Zatu Riqa' da aka dawo, fiyayyen halitta yana kwance, wani mushriki ya cire takwabi ya tada manzon Allah ya ce ta khafuni, kana tsoro na? Manzon Allah na kwance, bai yahude na tsaye a kansa da takwabi, ya ce ta khafuni, ya ce kana tsoron? Annabi ya ce la, ba na tsoron ka. Sai ya ce manzon Allah may yamna'uka minni, wa zai iya kare ka daga gare ni? Annabi sai ya ce me? Allah. Ka zama mafi alherin mai ɗaukan takobi da baya taba kowa. Kaga shi ya gagara kiran Allah. Ko a cikin jirgin sama kake, Allah ya sauwaƙe, sai pilot ya ce fa jirgin nan yanzu kawai sai ta Allah, ba da control a kansa. Kana da imani da Allah, tsanani abin da zai faru mai wuce ajalinsa. Ajalin nan ran da Allah ya rubuta, awar da ya rubuta, mintin da ya rubuta, sakan ɗin a lokacin zai faru. Sai ka kwantar da hankalinka, ka yi ta addu'a cikin wannan halin: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk abin da za ka yi sai ka yi, amma ka zauna ka rude, wayyo Allah, yau an shiga uku, yau ba naka ba ne, ba harka ce ta mai imani ba. Dukkan girman jarrabawa kar a same mu da rudewa, saboda wannan arru'uba, tsoro mai tsanani ko firgita mai tsanani, siffa ta jama'ar da suka bijirewa Allah ne, ba masu bin Allah ba. Wanda ya bi Allah, duk halin tsoro yana ƙoƙari ya yi controlling kansa. Allah ya ce sanulki, za mu jefa, don ya tabbatar da majestinsa. Idan muka duba, ya ce kuma wanda ya ce sa'ulki, zan jefa, kamar yadda ya zo aya ta 12 a cikin Suratul Anfal min babil mithal, ko kuma ya ce wa qadhafa fi qulubihim ru'uba, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ahzab aya ta 26 da kuma Suratul Hashir aya ta 2. Yakan kira qadhafa ko sa'ulki ko sanulki. Duka wannan mu'ujiza ne na Ƙur'ani, aiki da kalmomi mabambanta don isar da saƙo iri ɗaya, saboda in wannan bai ja hankalinka ba, to wancan zai ja hankalinka. Mafhum? Tayyib. Don haka ar-ru'uba shi ake kira kamar da a ce shine cardiac anxiety. Likitoci suna ce masa cardiac anxiety ko a ce cardiophobia. Cardiophobia duka sunansa ne. Shine irin abu na tsanani na tsoro. Yana da illa har ga lafiyarka, yakan sa high blood pressure, Jinin mutum ya haura, ya ɗin mutum ya karu, ya dab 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 dab, yakan sa mutum ya zama na abnormal breathing. Ko shekan iska kake, ka yi taking oxygen, ka fitar da carbon dioxide, za kana yin sa da matsala. Na huɗu, idan kana tsaye yana isa ka yi ta kaɗawa, sai a waye gari kafarka duk ƙarfinta ba ta iya ɗaukan gangan jikinka. Idan ya yawa yana cutar da lafiyar ka, sa maka permanent matsala a jikinka, ba temporary matsala ba, ta dindindin. Shi yasa duk abin da zai sa mana mummunan tsoro mu avoiding ɗinsa. Kuma mai imani a kowane hali yake ciki na jarrabawa, ko ya tsorata, baya barin tsoron ya fitar da shi a hayyacinsa da zai zama bai san me yake yi ba. Saboda a dabara ba ta kuɓutar da mu, imani da Allah ne yake kawo mana ɗauki. Kana da mai gida ko kana da ɗalibai a matsayinka na malami ko 'ya'yanka a matsayin uba mai gida, tsoro ko tashin hankali ko mummunan fushi duk ya shiga ciki. Yana sa ko ga iyalinka ne, idan fushi ya yawa kar ka yi magana. Kuma shi yasa emotional intelligence yake da muhimmanci hatta a ka yadda ka rasa stability naka, ka gagara controlling zuciyarka, zuciyar ne ke juya ka, to na farko in abu ka sa a gaba ba za ka yi nasara ba. Mutumin da ya waye gari bai iya mallakan zuciyarsa, zuciyar ce ta mallake shi, ko a jarabawa ne, ko a interview ne, ko a debate ne, ko a ganawa da mutane ne, ko a amsa tambaya ne, matuƙar zuciyar ta juya, ita take juya shi, to baya nasara abin da yake yi. Shi yasa abu na farko da za mu yi shine mu tabbatar muna da emotional intelligence. Yana da matakai, stages kamar guda biyar. Na farko, sai da kasawarka, kai mutum ne mai tsananin haƙuri ko mai fushi da yawa. Mutum mai tsananin haƙuri mafiya yawa bai cika samun matsala ba, amma mai gaggawan fushi ko mai tsananin fushi wanda da 'ya'yanka zai cire ƙauna daga sun ji muryarka, ka buɗe ƙofa, baba ne, eh, sai kaga kowa ya ruɗe a gidan. Iyalinka za ka waye gari daga ta ji ƙaran motarka ko mashin ɗinka ka shigo gida, gabanta zai faɗi. In a ofis ne, daga masu aikinka sun ji ga oga ya shigo, kowa sai ya ruɗe. Duk wanda yake da wannan siffa baya nasara. Ka riƙa wayin gari in ka zo wuri murna ake yi, ba baƙin ciki ake. A'a abba ne, a'a daddy ne, to wannan shine alkhairi. Ba wai daga an ji ka buɗe ƙofa ko ya ɓuya, wani ya shiga banɗaki, ina wane yake ce ina banɗaki, kana wucewa ka shiga sai ya fito ya tafi. To matsala ce. Rashin emotional intelligence na cutarwa a duk abin da kake. Mina shaitanir rajim. Daga ciki, idan kana da wannan kasawan, duk inda kai fushi kar ka yi magana, kar ka kuskura. Sunna ta karantar kar ka kuskura ka yi magana in kana cikin fushi, ka dage kada ka yi. In kana zaune ka kwanta. Daga cikin yadda ake magance wannan, ka riƙa shan ruwa. In ka ji fushi da yawa, ɗauki ruwa ka sha. Shaidan an halicce shi daga wuta ne, ruwa kuma yana maganin wuta. Insha Allah ta'ala za ka yi nasara a kansa. Wannan iya cikin self regulation. Kuma ka yi ƙoƙarin tilasta kanka irin kalmomi na ashar, na bakar magana, ka yi wa kanka alƙawari ba zan ƙara aiki da su akan masu aiki karkashina ba, ko talakawa na a ofis, ko kuma a fadata, ko kuma iyalai na a gida. Ka yi sa wa kanka wasu kalmomi ba zan yi aiki da su ba. Kuma ka sabar wa kanka da kalmomi masu muhimmanci. Akwai matar da na taɓa jin tana magana wa ɗanta, sai ta ce, "Kai, Allah wadanka." Sai na mata nasiha ce, "Karki ƙara yi." Daga nan sai ta ce, ya za ta ce, duk wanda ya laifi ke ce, "Allah ya maka albarka, kai ɗin nan dai Allah ya maka albarka." Sai ta koya. Wannan abin da na bata ya wuce shekara 25, kuma tun a lokacin duk fushin da ta ce, "Kai dai Allah ya maka albarka."
Saboda addu'ar iyaye na da hatsarin an yi mai muni. In ta ce Allah, yanzu duk mai hankali uwarsa da kalle ta ce Allah wadanka, ai wallahi ba za ka yi buɗe baki ba in kai wasa. Ta za ka yi cin abincin? Bacci ma sai gagare ka. To hatsarin shine ta faɗa, yin mala'iku sun ce amin, sai yaro ya lalace. Sai na uku, akwai motivation. Dukkan abin da zai motivating ɗinka akan faɗan abubuwa na alkhairi, ka dage ka riƙa yin su, ka riƙa training kanka, training and retraining akan abubuwa na alkhairin, samun emotional intelligence, falalan haƙuri da zai motivating ɗinka, falalan wanda ya haɗiye fushi gobe kiyama annabi ya ce Allah ta'ala zai sa su ya zaɓi hurul ini wanda yake buƙata ma tukunna aljanna, shi da kansa zai zaba. Nassosi su riƙa motivating ɗinka, wannan yana da matuƙar muhimmanci ka riƙa samun wannan. Muna fahimta da kyau ko? Ka riƙa samun dukkan abin da zai, waɗannan suna daga cikin muhimman abubuwa da idan mun yi su, insha Allah za su taimaka. Sauran kada lokaci ya cinye, bari in dakata a wurin dan kada lokacin karatu ya kare. Don haka sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'uba. Ar-ru'uba, idan muna da emotional intelligence, musamman wanda yake an sirka shi da imani da Allah, muna iya controlling kanmu a kowane hali. In kuwa muka bar tsoro ko fushi ko bacin rai ya yi nasara a kanmu, dukkan wani abin da muka zartar a lokacin za mu yi da na sani. Shi za ga Allah yana ba mu yadda yake karantar da annabawa da mabiyansu emotional intelligence, to the extent that ko da kisar Annabi Musa arama an ka kawo da Fir'auna ya bi shi da yadda hankalinsu ya tashi, fa'atba'uhum.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Muhallu shahid dan Suratu Shu'ara daga aya ta 61, mu dawo ƙwaya ɗaya bayan ta 60, fa'atba'uhum mushrikin. Fir'auna sai ya bi Annabi Musa bayan Annabi Musa ya yi hijira zai gudu daga birnin Misra, sai Fir'auna ya bi shi. Lokacin da Annabi Musa ya zo dab da kogi zai ƙetare, sai ya juya sai ya ga Fir'auna. Fir'auna a gidansa iya da soja alf alf wa mi'atai alf. In yana bacci, soja mutum 1,200,000 ke gadinsa a lokacin da yake bacci. So iya wannan home security guards ɗin su suka bi shi, bi Annabi Musa. Annabi Musa da mutanen sai suka juya, sai suka ga Fir'auna na dab da shi da sojojinsa. Shine Allah ya ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Ai wallahi za su kama mu. Sai ce me? Kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Kaga an karantar da mu optimism da shi emotional intelligence. Shine a duk inda kake tare da Allah, to kar ka yi zaton za a yi nasara a kanka. Abin da kawai zai faru shine kaddara Allah, amma duk sharrin mai sharri da hassadar mai hassada ba za su rage abu ɗaya da Allah ya alkawarin zai baka a duniya ba. Babu wanda ya isa ya hana. Sai ya sa wa qadhafa fi qulubihim ru'ba. Mu riƙa controlling wannan. Duk inda ka wayi gari fushi yayi yawa ko kuma karaya ta yawa, ya zama kai mutum ne wanda kake da raki. Raki yana cikin matsalan wannan ar-ru'uba, shine kai komai kana ga ba zai ba, kai kai kai, abin nan fa ba zai ba, ni fa ina ga ba zan fara yi ba. A ce mutum yana da cutar ulcer, yana da kaza kaza, kar ka zama mai raki, kar ka zama mai raki, ka zama kana you are always optimistic. Try to be an optimist, yana da muhimmanci. Wato ka zama mutum mai irin yaƙini a imaninka, kawai ai na roƙi Allah, da Allah na dogara, ba mai nasara a kaina. Mafhum? Tayyib. Don haka wa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi. Anan Allah ya sa musu ru'uba ne saboda yana daga cikin al'amura da ke hana mutum ya nasara. Sabon Allah yana dishashe nasara a rayuwa. Sabon Allah yana dishashe albarkar rayuwa. Shi yasa kuma a wannan aya muna ƙara fahimta waɗanda suka yi wa Allah shirka ɗin sun yi shirka ne a cikin tauhidi na ibada, tauhidi na cewa Allah ne ya dace a bauta masa. Saboda me? Ba su fai inkarin samuwan Allah a nan ba, saboda mushrikan Makka ne. Su mushrikan Makka sun yadda akwai Allah. Inda gizo ke saƙa, ba su yadda a bauta wa Allah ba. In ma za a bauta masa, ba shi kaɗai za a yi ba, ya za a ce sai shi kaɗai? To ko su masa shirka da wani abu ko a ƙi bautar nasa gaba ɗaya, amma ba sa inkarin Tauhidi na rububiyya, wato ba sa inkarin cewa Allah ne ya halicce su, ba sa inkarin Allah ne ya halicci sama, ba sa inkarin Allah ne ya halicci ƙasa. Wannan ke bayyana tabbatar da Allah mahalicci ne. Bai hana Allah yau mutum azaba a duniya ya kai shi wuta a lahira, matuƙar da aka tabbatar da Allah mahalicci ne, ba a bauta wa Allah mahaliccin shi kadai ba. Dole sai an bauta mar ɗin, kuma bautar a kaɗaita shi, shi yake kare mutum daga wuta. Amma yadda shi ya halicce ni na kuma saba masa baya kare mutum daga wuta. Don haka su kansu mushrikan Makka sun yi imani da tauhidi na Allah ne ya yi halitta, inda gizo ke saƙa ba za a bauta mar shi kadai ba. A ma kana da misali a Ƙur'ani da zaka ba mu, ko guda ɗaya ko biyu ko uku?
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Waɗannan misalai guda biyu aran ma ya ba mu duka ya ɗauko su a cikin Suratu Zukhruf ne ko? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Idan ka tambaye su wa ya halicci sammai da kasai, mushrikai ne fa na Makka, sai su ce me? Wanda ya halicce su shine ainihin mabuwayi kuma mai ilimi. Wa kenan? Allah. Wannan zai zama aya ta 9 kenan. Sannan wala in sa'altahum man khalaqahum, in ka ce wa ya halicce su, sai su ce wa? Sai su ce Allah ne ya halicce su. Wato har da kansu sun amince Allah shi ya halicce su. Wannan ma zai zama Zukhruf aya ta 87 kenan zai zama. Kuma in ka ce qul liman al-ard.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله فقل أفلا تذكرون.
Wannan cikin Suratul Mu'minuna misali ayat ya
أفلا تذكرون.
Ya isa haka a ramma, in na baka wuri zaka gajiyar da ni mugo. Wannan misalin aya ta 83, 84, 85, 86 duka a Suratul Mu'minuna, ba sai haka ba, suna da alaka da wannan. In ka ce wa yake da abin da ke cikin sammai da ina, abin da ke cikin sammai da kasai da abin da ke cikinsu, sai su ce na Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara, ma me za su ce? La yaqulunna Allah. Wannan wani sura kenan? Ankabut, aya ta nawa? Na'am, 61. Allah ya maka albarka. Haka ne. Kaga a nan wake juya rana da wata ma duka za su ce Allah ne. So da haka ba sa inkarin Allah shi ya halitta. Inda matsala take, ba su amince a bauta wa Allah ba. In za a bauta masa, bautar dukkaninsu a shi kadai ta yi kaɗa. Shi yasa ya zama wajibi ne in mun amince Allah ya halitta, sai mun bauta wa Allah, mun kadaita Allah a cikin bauta. Wanda yake sa ibadar mu ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya karɓi ibadun mu gaba ɗaya. Wa ma'awahumun nar, sannan makomarsu ita ce wuta. Wa bi'isa, bi'isa harafin menene? Harfu zam ne. Menene kishiyar bi'isa? Ni'ima. In an ce wa ni'ima, shine kishiyar wa bi'isa, don harafi ne na zammu, na yi wa mutum ainihin me zargi. Wa bi'isa maswa zalimina, tir da makomar azzalumai. Wannan kuma ke bayyana shirka zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim, kamar Suratul Luqman aya ta 12 da 13. A nan za mu fahimci cewa shirka zalunci ne. Mafhum? Tayyib. Allah ya kare mu daga zaluncin shirka. Bismillah.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ta'ala ya gaskata alkawarin da ya muku, idh tahussunahum bi izni, a lokacin yaƙin Uhudu da kuka bi su kuna ta kai su barzakhu, hatta idza fashiltum, har kuka kai matakin da kuka rasa kwarjininku, kuka rasa wato courage naku, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi saɓani cikin umurni da aka baku, wa asaitum, kuka saba, min ba'di, bayan, ma arakum ma tuhibbuna, Allah ta'ala ya sa kun gani ido da ido abun da kuke so na ganima. Minkum, daga cikinku akwai mai yuridu duniya, wanda duniya yake nema idan ya fita harkar Allah. Wa minkum, daga cikinku, mai yuridul akhirah, akwai wanda lahira yake nema. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Thumma sarafakum, sai kuma ya sarfantar da ku, wato ya ɗauke ku daga gare su don ya jarrabe ku. Wala qad afa ankum, to Allah ya muku afuwa ku sahabbai. Wallahu, Allah, zu fadlin, ma'abocin falala ne, alal mu'minina, ga muminai. Wannan aya an saukar da ita ne a yaƙin Uhudu. Yakin Uhudu kuma shine yaƙi na nawa da fiyayyen halitta yayi? A magana mafi inganci shine yaƙi na biyu. Shi a magana mafi inganci shine yaƙi na biyu. An yaƙin Uhudu ne bayan yaƙin Badar. Da yaƙin Badar da yaƙin Uhudu babu wanda fiyayyen halitta ya fita da niyyan yayi yaƙi. Dukkaninsu sun faru ne a ɓangaren self defense, don ya kare kansa. Hata a Uhudu, Uhudu kan ma har gida aka zo masa a Madina, har gidansa aka zo aka kewaye garin Madina za a halaka shi. So abun da ya shine self defense, don waɗanda suke da ƙiyayya ga fiyayyen halitta, suke so su hana a fahimci addinin Musulunci, na daga cikin ɗabi'a su shine sai su bayyana shi addinin Musulunci ɗan zubar da jini ne. Wallahi, bil adala bi kulli dinin, da adalci da kowane addini da muka san mun karanta takardunsu, wallahi ban ga addinin da ke karantar da kare jinin ɗan adam irin addinin Musulunci ba. In ka ga mutum bai fahimci haka ba, musulmi ne, watakila bai fahimci addinin ba. Don muna da musulman da su kansu ba su ma san addinin ba, kuma a haka sai su ce wai masu aiki da addini ne. To akwai jahilan musulmai wanda ba su fahimci addini ba, suna daga cikin masu ɓata sunan Musulunci. Amma babu addinin da ya karantar da kare jinin ɗan adam, ɗan adam ɗin ko ba musulmi ba ne, irin addinin Musulunci. Mu fa ba wai human rights ake bayani ba, ba fundamental human rights ba, akwai fundamental animal rights a Musulunci. Hatta dabba akwai haƙƙinta a Musulunci. Hatta annabi daga annabawan Allah, Allah ya masa kashedi don ya ƙona gidan tururuwa. Ba faɗan adam ba, tururuwa. Akan wannan Allah yake wa annabi daga cikin annabawansa kashedi. So da haka yaƙin Uhud annabi bai fita da niyan yaƙi ba. Na gamu da wani a Frankfurt Airport wani lokaci ina transit, ya zo ya same ni, bature ne, sai yake cewa wai shi abin da ya tsana da Musulunci shine Musulunci ya ce a je a kashe mutane. Sai na ce a Musulunci bai faɗi haka ba. To haka ake ba su laƙana musu wasu abubuwa a karkace. Na ce me dalili? Sai ce, "No, there is in the Quran." Na ce ina yake? Sai ce, "Look at the Quran, chapter 2 verse 191. Can you check it?" Na ce, "I don't need to check it, I'm a Muslim, na san ayar." Wace aya ne? Sai na bashi, "Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum." Allah ya ce ku kashe su duk inda kuka same su, ku cire su a inda suka cire ku. Sai ce ita ce ayar. Na bar bayani da Turanci. Sai ce, Yes, wannan ne, so you know it." Na ce, "I know." Sai na ce, "But your problem, before ka karanta verse 191 chapter 2, dawo ka karanta verse 190 wadda take bayanta, sai ka hada da 191, sai ma'anan ya fito." Me Allah ya ce? "Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum." Sai ce, "Wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Ai Allah ya ce ku yaƙi wanda suka yaƙe ku ne, kuma ya ce kar ku yi ta'addanci, kar ku wuce gona da iri wajen ramawa. Ai kaga wanda ya kawo maka hari ne aka ce kare kanka, amma sai aka bashi chapter 2 verse 191, sai aka yanke chapter 2 verse 190, wanda ita ce asalin farkon maganar. Su mutane da dama haka ake don a hana su fahimtar addini na hakika, sai a karkatar da tunaninsu. So don haka yana da matukar muhimmanci mu kiyaye wannan, cewa addinin Musulunci ya karantar da kare jini. Yakin Uhudu an biyo fiyayyen halitta har garin Madina ne za a yaƙe shi, kuma an yaƙin Uhudu a wace rana?
An yi yaƙin Uhudu wata rana? Ranar 7 ga watan Shawwal bayan Ramadana, 3 ga hijira. Sannan in ka ɗauki Gregorian date, za ka iya cewa an yi yaƙin Uhudu ranar 23 ga watan March, Gregorian shekara ta 625. Idan ka irga kwanaki approximately daga yaƙin Uhudu zuwa yau 3 ga Ramadana shekara ta 1446, za ka samu yaƙin Uhudu an yi shi kwana 799,681. Kwana 799,681 shine yaƙin Uhudu zuwa yau. Kwana 799,681 su ne adadin kwanakin yaƙin Uhudu daga yau da muke magana. So da aka fiyayyen halitta biyo shi aka yi har gida don a halakar da shi a kuma halakar da sahabbansa. A wannan yaƙi sahabbai da irin Hamza bin Abdulmuttalib, Asadullahi wa Asadu Rasulullah, a nan ya yi shahada. A nan Mus'ab bin Umair, a nan ya yi shahada. A yaƙin Uhudu Mus'ab ya yi shahada. Abdullahi bin Jahash a nan ya yi shahada. A kuma yaƙin Uhudu muke fahimtan barin nassi a yi aiki da hankali baya ba wa musulmai mafita. A bar nassi a gefe a ce bari mu aiki da hankalinmu baya ba da mafita. Aiki da dokar Allah shi yake ba da mafita a halin jarrabawa. Don sahabbai akwai wasu daga cikinsu da suka yi aiki da hankali, sai kuma Allah ya jarrabe su. So ba a barin nassi a yi aiki da hankali. Bahaushe ya ce wai shari'a saɓanin shari'a ba ta saba hankali, don daman ta masu hankalin ne. Ai mahaukaci babu shari'a a kansa, sai dai shari'a wuce hankali. Ita shari'ar ne ta wuce hankalin. Hankalinka ba komai ya kai ya maka bayani. Lokaci ya yi, sai mu yi haƙuri a ramma gobe mu tashi daga farkon aya ta 152 ɗin, walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu ɗin, sai mu yi tafsirinta, mu yi ƙoƙari mu shiga ta 153 insha Allahu ta'ala, duka a gobe idan Allah ya kai kwananmu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sa mu a cikin waɗanda za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya hayyu ya qayyum.